Mu barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos masu muhimmanci suka danganci al'amuran banki da al'amuran kuɗaɗe na gida da waje. Mutumin nan da ya yi basaja a zuwan Bature ne shi ya faɗa komar hukumar EFCC kan damfarar dala 200,000. Jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wanda aka fi sani da EFCC da ke yankin Lagos sun cafke wani mutum mai suna Precious Ofure Omonkoho a bisa zargin damfarar al'umma ta harkar cinikayyar sulalla ta yanar gizo wacce ka fi sani da Bitcoin. Dubun Omonkoho ta cika ne inda aka cafke shi a yankin Ikoyi da ke jihar Lagos a ranar 8 ga wannan watan na Satumba ta 2021. Hukumar na zargin Omonkoho da yin basaja a zuwan shi Bature ne ɗan ƙasar Sweden mai suna Mohammed Nich, inda ya dinga damfarar bayan Allah ta yanar gizo a zuwan wai shi mai yin harkar Bitcoin ne, har sai da ya damfarar al'umma dala 200,000. Bincike ya bayyana cewa tuni ɗan damfarar ya sayi fili a yankin Ikoyi da ke jihar Lagos na dala 150,000, sannan kuma aka same shi da dala 50,000 a cikin wallet ɗinsa wacce aka fi sani da asusun ajiya na Bitcoin. To Allah ya ƙara ba kuma EFCC sa'a. Kar ku manta kuma da ƙarshe ku danna mana subscribe domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos irin wannan. Idan kuma ka subscribe tun a baya, ka taɓa ƙararrawa sanarwa domin muna ɗaura bidiyon muka samu damar samun shi. Mun gode.